محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وما قل وكفى خير مما كثر وألهى، وإنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yabo da godiya su tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki wanda ya bar mana aran rayuwa ya ba mu lafiya, ya ƙaddara mu sake haɗuwa a wannan yammaci na Asabar, daren Lahadi, 24, daren 25 ga watan Jumadal Ula, hijirar ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi na da shekara 1447, wanda ya daidai da 15 ga watan 11 miladiya 2025 in ya inganta. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara mu sake haɗuwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin marigayi sarkin ƙofar Zazzau Alhaji Dambo Mai Sa'a. Allah Maɗaukakin sarki ya ji ƙanshi ya gafarta masa. Daga nan ƙofar garin cikin garin Zaria, jihar Kaduna, Najeriya. Mun haɗu kamar yadda muka saba don ci gaba da saurare daga karatun Alƙur'ani mai girma, tare da yin bayanin abin da Allah ya hore na wasu daga cikin abin da ayoyin suka kunsa na ma'anoni, hukunce-hukunce, darussa da fa'idoji kamar yadda malamai suka rubuta. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu da alkhairi. Muna nan a cikin wannan sura mai tarin albarka, suratu Ali Imran. Za mu tashi aya ta nawa, alaram? Za mu tashi aya ta 146. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكأي من نبي قاتل معه ربيون كثير، قاتل معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله، فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا والله يحب الصابرين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da ba da bayani da kuma kira zuwa ga bayinsa muminai don nusashe su akan abin da yake gabansu kuma abin da ya kamata su riƙa aikatawa ko su tunkara a rayuwa. Bayan Allah ya tabbatar da cewa Annabi Muhammadu tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ba kowa ba ne face manzo ne daga Allah Maɗaukakin sarki. Ya ce idan ya mutu ko an kashe shi, ku za ku juya baya ne ku koma ku daina bin Allah. To duk wanda ya juya wa Allah baya ya bar addininsa saboda an kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko ya mutu, wannan ba zai cutar da Allah da komai ba, kuma da sannu Allah Maɗaukakin sarki zai sakan kawa masu haƙuri. Sai ya tabbatar da cewa babu wata rai wacce za ta mutu sai fa da izinin Allah Maɗaukakin sarki, ganin damansa. Kuma ya ce mutuwa wani rubutaccen al'amari ne da aka sa mishi lokaci yankakke. Wanda yake neman ladan duniya, Allah zai bashi, zai tsakura mishi daga cikin abin da Allah ya ga daman ya bashi a duniya ɗin. Wanda kuma yake neman ladan lahira, to Allah Maɗaukakin sarki zai bashi daga irin ni'ima da ya tanaji ga bayinsa muminai a lahira. Sai ce kuma da sannu dai Allah zai sakan kawo masu haƙuri.
Sai ce waƙa ayyin min nabiyyin, ya ce annabawa masu tarin yawa, qatala ma'ahu ribbiyun, an samu mabiya Allah a cikin al'ummominsu sun tsaya sun yi yaƙi tare da su. Fama wahanu lima asabahum fi sabilillah, ba su yi rauni ba a sanadiyar irin abin da ya same su akan tafarkin Allah na cutarwa, na rauni, na kisa. Wa ma da'ufu, ba su yi rauni ba, wa mastakanu, ba su kaskantar da kai sun miƙa wuya ga maƙiya Allah kafirai ba. Wallahu yuhibbu sabirin, Allah Maɗaukakin sarki yana ƙaunar bayansa masu haƙuri. Malaman tafsiri suka ce wannan ayar ta sauka duk a cikin jeren giyan tsarin bayani na abin da ya faru a yaƙin Uhudu. Kuma Alƙur'ani mai girma ya sauka da ƙira'o'i mabambanta. Akwai ƙira'ar da take karanta wa ka'ayyin min nabiyyin qutila, so da yawa an kashe annabawa, ma'ahu ribbiyuna kathir, kuma a tare da annabin da aka kashe yana da tarin jama'a wanda suka yi imani da shi, amma a sanadiyar kisansa fama wahanu lima asabahum fi sabilillah, ba su yi rauni ba a sanadiyar abin da ya same su, wa ma da'ufu wa mastakanu, ba su yi kaskanci da miƙa wuya ga kafirai ba. Wallahu yuhibbu sabiri. A wannan riwayar qutila ma'ahu ribbiyuna kathir, malaman tafsiri suka ce a nan Allah yana bayanin akwai annabawan da aka kashe, kuma lokacin da aka kashe su kisansu bai zama sanadi ko dalili da ya sa mabiyansu suka miƙa wa kafirai wuya suka koma suka bar addinin ba. Don haka a yanzu dan an yaɗa jita-jita na cewa an kashe Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a yaƙin Uhudu, ko kuma in ya mutu, sahabbai ba su da wani uzuri ko hanzari da zai sa su juya baya su koma kan kafirci wanda aka baro shi a baya. An gane jama'a, Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. A cikin ayar akwai fa'idoji da za a samu masu tarin yawa. Daga cikin fa'idojin da za mu samu a cikin wannan ayar akwai Allah Maɗaukakin sarki ya ba da kulawa ta musamman ga wannan al'ummar ta manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ta yadda yake ba su baki yake lallashin su akan abin da ya same su a yaƙin Uhudu. Yake lallashin su ya ce an yi ma waɗansu al'ummomin da suka gabace su irin wannan. Yace wa ka ayyin min nabiyyin qutila, ko dai ya zamshi annabin aka kashe, ko kuma qatala ma'ahu ribbiyuna kathirun, an samu mabiya masu tarin yawa da suka yi imani da su, suka bi su kuma suka yi yaƙi tare da su. Ma duk abin da ya same su na kashe annabin ko kuma na rauni da raunatawa da aka yi musu, wannan bai sa sun fasa abin da suke yi ba. Wannan lallashi ne daga Allah Maɗaukakin sarki zuwa ga sahabban manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, wanda hakan yake nuna irin kula da ji da Allah Maɗaukakin sarki yake yi da wannan al'ummar. Allah ya samu dace. Fa'ida ta biyu, wannan ayar ta tabbatar mana ashe jihadi ba a wannan al'ummar aka fara shar'anta shi ba. Annabawan da suka gabata ma Allah Maɗaukakin sarki ya shar'anta musu yin jihadi don ɗaukaka kalmarsa domin taimakon addininsa. Har ma wasu annabawan sun fita yaƙin an kashe su, wasu kuma annabawan sun fita yaƙi amma ba a kashe su ba, an kashe musu mabiyansu masu tarin yawa. An gane jama'a, Domin Allah ya ce waƙa ayyin min nabiyyin, kaga ba ana maganar wannan al'ummar bace, wasu annabawan ne da suka gabata masu tarin yawa. Qatala ma'ahu ribbiyuna kathir, ko qutila ma'ahu ribbiyuna kathir. Kowanne ka ɗauka lallashi ne daga Allah Maɗaukakin sarki zuwa ga wannan al'umma sahabban manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Fa'ida ta uku, wannan ayar ta ambaci yabo ga wanda ya cancanci yabo ɗin a cikin al'ummomin da suka gabace mu, domin Allah Maɗaukakin sarki ya jinjina musu, ya ce fama wahanu lima asabahum fi sabilillahi wa ma da'ufu wa mastakanu. Wannan duka yabo ne, duk irin wahala, turmutsitsi da ƙunci, rauni da ciwo da kisa da aka yi musu, bai sa su sun yi rauni sun ja da baya ba, bai sa su sun saki addininsu sun ƙasƙantar da kansu sun miƙa wa kafirai wuyansu ba. Kaga wannan jinjina ne Allah yake ma waɗannan al'umma, tare da kira zuwa ga wannan al'ummar ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, lallai tai koyi da irin wannan kyakkyawan abin faɗa da waɗancan mabiya annabawa suka bari a zamaninsu. Fa'ida ta huɗu, lallai idan kana son ka shajja a mutum, ka ƙarfafa shi, ka ƙwarara mishi gwiwa, to irin tsarin da ake bi akwai hanyar faɗan wani wanda ya wani abu na bajinta, domin shi wannan ɗin ya kwaikwaya daga wancan ya irin wannan abin na bajinta. An gane jama'a? Kenan a nan Allah Maɗaukakin sarki bayan lallashi da yake wa sahabbai, kuma yana kiransu ne idan sauran al'ummomi da ba su kai ku matsayi da kima da daraja a wurin Allah ba sun yi nuna irin wannan jajircewar, to ku ne mun babi aula ku jajirce. Wannan wani salo ne na tashji'i da tahmisi, salo ne na ƙarfafa gwiwa da kuma ƙarawa sahabbai himma da ƙwazo wurin tabbata da jajircewa akan addinin Allah. Duk inda aka juya, aka raya, aka kaɗa, kar a canza, kar a juya baya. An gane jama'a? Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Fa'ida ta biyar, wannan ayar ta yi nuni zuwa ga lalacewa da taɓewa da ƙasƙanci na waɗanda idan wuya ta wuya, wannan wuyar takan sa su miƙa wa kafirai wuya, su ba su kai, su ba da kai bori ya hau, su ƙasƙantar da kai a gabansu. Dan Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa mastakanu, alistikanatu huwa listislamu ma'azzulli, shine miƙa wuya tare da karɓan ƙasƙanci da wulaƙanci. Waɗanda suka gabace mu ba su yi wannan ba, to mu bai kamata mu yi haka ba, domin wannan ɗin ƙasƙanci ne da kuma koma baya ga dukkan wanda wahala za ta sa ya miƙa wa maƙiyinsa wuya ya yadda ya ga dama da shi. An gane jama'a? Ma'anan a nan ya ce wa zalika annal insanal mu'mina, shi mutum mumini yajibu an yakuna ashamma ka azim, ya kamata ya zam tsayayye ne kamar wani babban dutse wanda ba a iya jirgawa da shi daga inda ya tsira ya kafu a nan wurin, bin nisbati li a'da'illahi. Amma zai yi haka ne ya nuna wannan kafiya da dagiya zuwa ga maƙiya Allah. Hatta innahu la yajuzu lil insani al khuyala. Alam ya ce ya halasta musulmi ya nuna taƙama, ya riƙa tafiya ta nuna isa da ƙasaita da alfahari, wa jarru thawbi, ya ma sa tufafi wanda za su sauka har su ja ƙasa don ya nuna makafirai alfahari. Ba kuma inda ya halasta a yi wannan ɗin sai a wurin yaƙi tsakanin musulmi da kafirai. Duk abin da kafiri yake taƙama da shi, musulmi in yana da yadda zai yi ya nuna shi ya fi shi wannan abin da kafirin yake taƙama da shi, to an halasta masa yayi. An gane jama'a? Malam ya ce Kama qala nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar yadda annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya faɗa, ya ce inna hala mishyatun yubghiduha Allahu illa fi hadha al-mawtin. Yace irin wancan tafiyar tafiya ce da Allah ya baya ƙaunar mai yinta sai idan a irin wannan wurin ne. An gane, an tafi yaƙi ne, yaƙin Uhudu ko yaƙin Badar. Yaƙin Uhudu, sai wani jarumi gwarzon sahabi da ake kira Abu Dujana ya fito, yana tafiya yana hura hanci, yana ɗaga kanshi, yana ɗaga kafaɗa, yana takawa ɗaiɗai, yana kallon kafiran nan sama da ƙasa, irin tafiya ta masu nuna isa da kuma kallo zuwa ga wanda bai isa ba ake ƙasƙanta shi da wulaƙanta shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsaya ya ƙura ma Abu Dujana ido, ya ga irin yadda yake tafiya da yadda yake kallon kafiran nan, sai ce inna hala mishyatun. Ya ce wallahi kun ga irin tafiyar da Abu Dujana yake yi ɗin can, wata irin tafiya ce yubghiduha Allah, Allah baya ƙaunar mai yin ta, illa fi hadha al-mawtini, sai a irin wannan wurin. An gane jama'a. Hatta inna ba'd al-ulama'i qala, wasu malaman suka ce yajuzu lil jaysh al-islamiyyi an yusbiga bis-sawadi ra'sahu. Rundunar musulunci, sojojin musulunci sun tsufa, kansu ya canza daga bakin gashi ya koma fari, kuma haramun ne mutum ya rina gashin kanshi ko na gemunsa da ya zama fari, haramun ne ya rina shi da baki. Amma a wurin yaƙi ya halasta musulmi ya haka, domin kafiran su gansu da baƙin gashi su ce kai matasa ne. An gane jama'a, duka wannan yana cikin yadda za a yi amfani da damar da ake da ita, a yi amfani da dukkan wata kafa na a tsorata maƙiya Allah, a tsorata rundunar kafirci. Malam ya ci gaba da cewa min ajli irhabihim, su waɗannan za su tura gashin kansu da na gemunsu da baƙi ne saboda kawai su firgita maƙiyansu kafirai. Li'annahum yazunnuna anna al-muqabila lahum shababun, domin kafirai in suka ga haka za su zaci cewa waɗanda suke fuskantar su a wurin yaƙi matasa ne. Ala kulli halin, sawa'un qulna bi hadha alqawli am lam naqul. Malam ya ce mun tafi akan wannan zancen ko ba ma fahimtar haka, yambagi lil insani an yuzilla alla yadhilla amama aduwi. Abin da ya dace da mutum shine kar ya yarda yayi wani abin da zai nuna kaskancinsa da wulakancinsa a gaban makiyinsa, bal yuzhira lahu al-izza. Abin da ake so mutum yayi, ya nuna wa makiyinsa izza bil qawli, a magana, wa bil fi'li, da kuma aiki idan an tashi yin aikin. Li'anna izlal al kafirina mahbubun ila Allah, domin kaskanta kafirai wannan aiki ne da Allah madaukakin sarki yake so kuma yake ƙaunar masu yin sa. Qala Allah Tabaraka wa ta'ala fi wasfin nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wa ashabihi radiyallahu anhu. Ai Allah ya faɗa a inda yake sifanta annabinsa tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, kuma yake sifanta sahabban manzon Allah ɗin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ce Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, lalle Muhammadu tabbas manzon Allah ne. Wallazina ma'ahu, waɗanda ke tare da shi kuma, ashidda'u alal kuffari, masu kausasawa ne da nuna tsanani akan kafirai, ruhama'u bainahum, haka nan zaka same su masu jin tausayi da ƙanƙan da kai da nuna rahama a tsakaninsu. Yasu yasu akwai tausayi da ɗaga ƙafa, kawar da kai da kuma yin duk abin da zai taimaki ɗan uwansu, ya nuna su ba kowa ba ne a wurin ƴan su ba komai ba ne a gaban ƴan uwan nasu.
Amma idan sun haɗu da kafirai, to ba sassauci, ba sauƙi, ba wata alama ta karɓar ƙasƙanci ko wulaƙanci. Haka ya kamata musulmai su kasance. Fa kullu shay, har a ƙarshen ayar Allah ya ce li yagiza bihimul kuffara. Haka Allah ya yi su da wannan diri da irin wannan ɗabi'a ba dan komai ba sai dan ya cizguna wa kafirai, ya bakanta ma kafirai rai. Domin shi kafiri a kullum abin da yake so ya ga musulmi cikin ƙasƙanci, ya ga musulmi cikin wulaƙanci, ya ga musulmi cikin talauci da rashi da rauni. To a duk lokacin da musulmi ya canza daga wannan yanayin da shi kafiri yake so ya ga musulmin a cikinsa, to ko shakka babu shi wannan kafirin zai damu, zai shiga cikin takaici da bakin ciki. Malam ya ce fa kullu shay'in taghizu bihi al-kuffara, tughizu bihi al-kuffara fa huwa qurbatun laka inda Allah. Duk wani abin da zaka yi ka sa kafirai takaici, to wannan wani aiki ne da zaka samu kusanci da Allah madaukakin sarki a sakamakon aikata shi. An gane jama'a? Wai mun gane kuwa? To yaya koyarwar musulunci yake a wannan babin? Mu kuma yaya muka tsinci kanmu a yau? Galibi idan mun haɗu da ‘'yan uwanmu ne sai mu nuna mun isa, amma in an je gaban maƙiyan Allah, maƙiya addinin Allah, sai a ƙasƙantar da kai, a ba da kai bori ya hau. Ko ba haka ake yi ba? Wasu ma saboda lalacewa akan wayi gari a tsinci kai a wurin da wai mutum ba zai iya fitowa ya nuna cewa shi musulmi ne ba. Subhanallah. Ana wadarin naka ya lalace. Kenan ma ba a san musuluncin ba. Domin inda an san musuluncin shine izza, shine kwarjini, shine ɗaukaka. An gane? Kila tafiya ta kama ku da waɗanda ba musulmi ba, lokacin sallah yayi, an gane? Kaga mutum wai yana ɗari-ɗari ya ce jama'a ni zan yi sallah. Yana faruwa? Yana faruwa? Ko ya je wata ƙasa a ɗauke shi aiki a wani kamfani, wannan kamfanin na 'yan ƙasan ne waɗanda ba musulmi ba, kafirai ne. Sai ya riƙa jin nauyi da kunyar ya fito ya ce shi musulmi ne, yana da tsari na sallah lokaci kaza da lokaci kaza. In ya shiga aikin nan ba zai tashi ba har sai lokutan sallan gaba ɗaya sun ƙare. In ya koma gida sai ya rama su ya yi su a gaba ɗaya. Wannan lalacewa har ina. Inda mutum zai riƙe addinin shi tsakani da Allah, to da wannan addinin nashi Allah zai ɗaukaka shi ko a ina yake. An gane jama'a? Ko mutum ya je ƙasar kafirai sai ya riƙa jin kunya na ya shiga irin tasa a matsayinsa na musulmi bahaushe, ya ga ba zai iya sa 'yar ciki da wando da babbar riga da hula zanna ko mu haɗu a banki irin wannan ya fito ba. A sai ya kalli wani irin shiga kafiran suke yi, shi ma irin wannan shigar zai yi domin ya saje da shi da su duk a zama ɗaya. Ai duk inda kake malam ka nuna identity ɗinka. An gane jama'a? In ka yi tsakani da Allah ne sai Allah Maɗaukakin sarki ya ƙwace ka. Na ji wani malami yana ba da ƙissa na wani bawan Allah da ya tafi ƙasar China. Aka ɗauke shi aiki a wani kamfani. Ya je ya iske akwai musulmai da yawa da suke aiki a kamfanin, amma shi da aka yi mai interview a ƙarshe aka ce za a ɗauke shi aiki, sai ce to amma a wannan aikin ku a ciki ni addini na ya umurce ni in riƙa yin sallah, akwai lokaci kaza zan yi azahar, lokaci kaza zan yi la'asar, za a bani minti 15 na sallah kowace sallah a kowane yini. A haka aka rubuta agreement ɗin. An gane jama'a? Aka ɗauke shi ya fara aiki.
Idan lokacin sallan shi yayi sai ce to lokacin sallah na yayi, sai a ce je ka kai. Ya alolansa ya fita daga kamfanin ya koma gefe ya sallarsa. Sai sauran suka fara shakawa. Ran nan ya ce lokacin sallah ta yayi, aka ce je kai sallah, sai suka ce ai mu ma musulmi ne, mu ma muna yin sallah. Mai kamfani ya ce a shi lokacin da za a ɗauke shi aiki ya yi bayani an rubuta, ku ba ku faɗa ba kuma ba ku taɓa cewa za ku yi ba, sai yanzu da ga yana yi, ba za a ba ku wannan damar ba. Laifin waye? A ƙarshe wannan mai kamfanin ya samu karayar arziki, aka sallame su duka, aka ce kowa ya bar namban wayan shi, idan dama ta samu za a tada kamfanin, to kafin a nemi kowa su za a fara tuntuɓa, in suna ƙasar suna da buƙata za a dawo da su su ci gaba da aikinsu. Hakan ko aka yi. Shi wannan bawan Allah ya shiga, aka bar kamfanin suka watse suka tafi, yana zaune kawai sai ya ji kira. Ya ɗauka ya ga mai kamfanin nan ne ya kira shi, ya ce ka zo kamfani muna son ganinka. Da ya zo kamfanin ya ce mishi ina kake yanzu? Ya ce ina nan a cikin gari ina neman aiki. Ya ce ka samu? Ya ce a ina dai nema. Sai ce to ga aiki ka samu, za ka yi? Ya ce wani aiki ne? Ya ce ba wani aiki ba ne, ka ga wancan mai wancan gidan? Ya ce eh. Ya ce to shi mai gidan duk lokacin da ka fita kana yin wannan aikin ibadan naku kakan gan shi? Ya ce nakan gan shi ya zauna a faranda na saman benen shi yana ta kallo na. Ya ce to shi ne kwana biyu ya ga baya ganin ka, sai tambaya ya ce ina kake ne? Sai muka ce an samu karayar arziki ne, an rage ma'aikata, suna cikin wanda abin ya shafa, don haka baka aiki a nan, sai in dama ta samu za mu kira ka ka zo ka ci gaba da aikinka da 'yan uwanka. Sai ce to ni zan ɗauke shi aiki, abin da ake biyan ka a nan ya ce zai biya ka wannan ya maka ɗori, amma aikin da za ka yi kawai duk inda kake in lokacin wannan ibadar ya yi, ka zo nan inda ka saba yin wannan ibadar taku, kai wannan ibadar azahar ko la'asar, ka zo kai sallah kawai ka gama ka tafi abinka. In wata ya yi kuma za ka ji alert. Kuma hakan aka yi. Kaga Allah ko? Wai shi wannan mai gidan abin da yake magana, shi bai taɓa samun wani nau'in abu da yake kallo yake burge shi yake bashi sha'awa, kuma in yana kallon abin yake jin farin ciki da samun natsuwa a zuciyarsa irin abin da wannan mutumin yake yi a nan wurin ba. Kaga ya nuna kula da addininsa, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ciyar da shi. Ba sai dai ya wanke biyar ya tsoma goma, ba aikin fari bare na baki. Shi dai lokacin sallah yayi ya zo ya sallah, kuma shi wancan ɗin in wata yayi ya biya shi. Jama'a mu kula da addininmu, wannan shine gaskiyar magana. An gane? Duk abin da za ka yi ka ɗaukaka addininka, ka ƙasƙanta kafirci, wannan abin Allah yana son shi. Da wannan ne kuma za ku gane lalacewa da taɓarɓarewar tunani na wasu mutane a kwanan nan waɗanda suka yi wani gangami a Kano. Suka yi wani gangami wai na haɗin kan gamayya. Aka kafa wani kwamiti da akwai 'yan ɗariƙar Tijjaniya, da 'yan ɗariƙar Ƙadiriya, da 'yan ƙalaƙato, da Kiristoci. Wai za a tafi tare. In ma wa'azi za a tare za a tafi wurin wa'azin. Subhanallah.
Mai Trinity, mai cewa Allah ɗa, Allah uba, Allah ruhi mai tsarki, wannan wai imani ne, je riƙe imaninsa. Shi ɗan Ƙadiriya ya riƙe imaninsa, ɗan Tijjaniya ya riƙe imaninsa. Dan aka je wanda zai yi wa'azi, to shi kenan sai a ba shi dama ya yi wa'azinsa. Idan inda 'yan Kiristoci za su yi wa'azi ne, su musulmin Tijjaniya da Ƙadiriya da Ƙalaƙato sai su zo su zauna, su bar su su riƙa kira zuwa ga Allah ɗa, Allah uba, Allah ruhi mai tsarki a gabansu, kuma suna ba su kariya. Wannan wani irin lalacewa ne jama'a. Amma abin da aka daɗe ana ɓoyewa ne tuntuni, lokaci yayi da Allah Maɗaukakin sarki zai fito ya bayyanar da shi. Gashi kuma ana ta ji, kuma ana ta gani. Wasu abubuwan kawai idan ka gani a farko hankalinka zai tashi, ranka zai ɓaci, amma a ƙarshe irin sakamakon da yake bayarwa sai ka ga ashe gara ma da aka yi hakan. Allah gwani. Abin da ya tada ƙura dai a waɗannan satuttukan na ƙarshe-ƙarshe babu kamar wannan dambarwar ta Kano. Haka ne? Dambarwar a ce wai an yi ɓatanci ga ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Aka shirya gayya, aka je gidan gwamnati, aka kai ƙara. Duk wannan kawai shirin Allah ne. Yana son ya taimaki addinin, ya nuna ƙarfin sunna, wanda a sanadiyar hakan an samu ci gaba mai tarin yawa a sunnanci. Ba wai a iya Kano ba, wallahi a Najeriya gaba ɗaya, kai a Afirka gaba ɗaya, a duniya duka. Wannan hadisar ta yi tasirin da ba a taɓa tsammani ba. Shi wannan malamin da aka kai ƙara, shi Malam Lawal Triumph, ai yana garin nan yanzu haka. Jiya ma ya yi karatu bayan magariba zuwa isha a Tudun Wada. Ya yi huɗubar Juma'a a masallacin. Masallacin menene? Yawa Baba Tireda. A nan ya yi huɗubar Juma'a. Tsakanin magariba da isha kuma ya yi lakca a wurin. Da safe kuma ya yi na mata, yanzu haka yana nan yana karatu a Muciya. Kuma mun halarci wurin da aka tashi wa'azin mun yi zama da shi. Ya ba mu bayanai masu ƙarfafa gwiwa. Ya ba mu bayanai masu sa farin ciki. Jiya kowanne daga cikinmu ya yi kwanan farin ciki. Wallahi. Jama'a mu bi Allah kawai. Mu bi Allah. Asali abin da ke faruwa jama'a, ba wai su ma da suka kai ƙaran ba fa sun yarda ya yi ɓatancin ba ne ba fa. Su wata gaba ce suke ta nema sai suka same ta, suke ganin kamar yanzu za su karya a gaba. Ya daɗe yana musu shiga hanci da kudindini, ya hana su rawan gaban hantsi, yana tona asirinsu. Shi kaɗai ne malamin sunna wanda ya ɗauki Jawahirul Ma'ani, kundin ɗariƙa, ya sa kuma yake karantarwa a live na social media. Su kira su maganganu su ce bai ma iya jan baƙin ba, bai iya ba, ya ce to na ji ban iya ba, ai laifinku ne. Mun ce ku karantar kun ƙi, tunda ni ban iya ba to da Allah kai karanta ka fassara mana. A hakan yana ta tona musu asiri kuma yana ta musu ayaga. Ana ta zanzare musu, ana ƙwacewa. Da Allah yake son ya ɗaukaka al'amarin, sai su da kansu suka tashi suka je suka kai ƙara har gidan gwamnatin Kano.
Gwamnatin Kano ta tura al'amarin zuwa ga kwamitin shura. Idan a ɗaiɗaiku ne membobi na kwamitin shura ɗin, 'yan bida'a sun fi 'yan sunna yawa. To amma daɗin sunna ita ƙarfin hujja ce da ita. Kuma idan ahalus sunna ya tashi bayanin hujja, yakan yi bayanin hujja ta yadda duk abin mai hankali sai ya yarda haka abin yake. Su ko kame-kame suke. A ƙarshe aka ce a zo a zauna da shi. Aka yi ta turka-turka, a ƙarshe suka ce kawai sun bar al'amarin zama da Malam Lawal ɗin a hannun shura. Ai suna da wakilci a shura. Suka zaɓi waɗanda a Kano suna cikin on top malaman da ake ji da su, ɗaya a fagen ilimi, ɗaya kuma a fagen musu da jidali. In dai a babin ilimi ne suke magana, duk wanda ya ji an ambaci Malam Abdullahi Uwaisu ya san kankat ne shi. Idan kuma a babin iya musu da jayayya ne, duk wanda ya ji an ambaci Profesa Mai Bushira ya san kankat ne. Aka ƙara da barista. Aka zauna, dukansu ya rufe bakinsu, dukansu ya ƙure su a hujja. Kuma matsalar da suka samu aka ɗauka, aka saki. Sai ka ji magana can kwam, magana can kwam. Wanda shi Malam Abdullahi Uwaisu ba a taɓa jin shi a irin wannan hayaniya da ɗirkaniyar ba. Malami ne na zaure mai ba da karatu, amma suka yi mai shigo-shigo ba zurfi suka zirma shi. Alam duk lokacin da ka fito za ka yi faɗa da gaskiya, wallahi komai iliminka sai Allah ya nuna jahilcinka. Kuma abin da ya faru ke. Aka dawo suka koma suka ziga shi suka ce ai gayi nan an koma ana cewa wancan yaron ya ƙure ku. Ya zo ya riƙa maganganu kaman ba shi ba. Yana cewa to shikenan ko littafi 100 Malam zai zo da shi, ya zo da shi, shi da shi su yi muƙabala, shi kuma zai zauna ba littafi ya ga inda Malam Lawal zai shi. Aka samu matasan sunna suka ce mai laya kiyayi mai zamani. An zauna a can ɗin ya kuka yi da shi? Bare a can ma yana girmama ku, yana ganin inuwan abin da ya tara ku shura ne. Bare a ce kai da shi zai fito da duk irin makaman da yake da su na hujjoji da dalilai. Allah sai ya yi wasu wasu da kai. Inda akan gaskiya yake, kai kuma ƙarya kake karewa. Allah ƙa'ida ce ta Allah Maɗaukakin sarki, bal naqdhifu bil haqqi ala al batil fayadmaghuhu fa idha huwa zahiq. Mukan ɗauki gaskiya ne komai yadda aka raina ta, mu jefa ta akan ƙarya, komai girma da ƙasaitar ƙaryar, sai gaskiyar ta murƙushe ƙaryar, ta danne ta, ta tarwatsa ta, sai a nemi ƙaryar a rasa ta gudu. La abin da za a yi ke. Shi kuma wannan ina jin da yawan mu nan an ji ya fito yana cewa babu yadda za a yi wani kawai ya fito ya zo ya wannan. Su suna kishin garinsu, suna kishin malamansu, suna kishin ƴan uwansu. Don haka ba zai yiwu ba kawai wani ya zo da irin wannan ya tafi a haka, ya samu shuhura, ya samu ɗaukaka, su ba za su taɓa yadda ba. Sai muka gane ashe faɗan ba na addini ba ne, faɗan na shuhura da ɗaukaka ne, ba sa son wani ya samu. To yanzu shuhura da ɗaukaka na waye? Na wane ne? Na Allah ne. Kuma yana ba da shi ne ga wanda ya ga dama, kai ka so ko kar ka so. In Allah ya ce a nan zai aje, wallahi ba wanda ya sai ɗauke ta wani. Bayan wannan suka shirya wani abu da suka ƙirƙira, wanda ya fara kawo wannan wani tataccen ɗan tatsine ne, Wanda shi ma ɗin Malam Lawal ya makure shi. Shi wannan ɗan masussukan. Sai gashi yana towa. Aka ji shi a Bauchi, ya je gidan shehi. Aka ji shi ya dara a Kano, sai ya kawo musu wannan fikirar, wai a haɗu a yawmun rasul, ai gangami. Ashe wannan gangamin da aka shirya za a yi, za a fake da guzuma ne don a harbi karsana. An rubuta sunayen malamai da gidajensu na ahlus sunna, wanda in aka fito wannan taron, dama in taro yayi yawa irin haka yakan zama uncontrollable. To haka suke so sai a yi amfani da wannan damar a bi gidajen waɗannan malaman a ƙona. Shi ko Malam Lawal yana sahun gaba, ran shi za a nema ta ko ta halin kaka. Sai da jami'an tsaro suka ce mishi lallai kawai ya bar gari, ya bar gari. Yana cikin hakan, yana shirye-shiryen tafiya. Shi da Zaria ma nan zai zo ya faki. Sai Allah maɗaukakin sarki kawai ya aiko mishi da biza. To kai ko kayi shirin zuwa Zaria, sai ka ji ana neman ka a Makka ya. Eh? Sai ya tafi umra. Ya je kuma abin da ba sa so ɗin ya faru. Larabawa suka yi ta nan nan da shi. Aka yi ta ɗauka kuma a waya ana saki. Ana ta ganawa da shi irin sanuwan da bai yi ba a baya. Yanzu ya sanu. Ba wai maganar wai Najeriya ba ne, Afirka, duniya duka yanzu. Kai, abin da ake cewa shine yanzu Malam Lawal ya shiga cikin Wikipedia sunan shi. Me ya jawo musu wannan? Sun nemi su kaskanta wanda yake riƙe da gaskiya kuma yake alfahari da addininsa. Jama'a, duk yadda muke ganin taron dangi ko ƙarfin ƙarya da kafirci, wallahi idan muka riƙe addininmu riƙo na gaskiya, wallahi mun fi ƙarfin wannan ƙaryar, kuma wannan kafircin mun fi ƙarfin shi. An gane jama'a? Allah maɗaukakin sarki ya dacar da mu. Malam ya ce wa kullu shay'in tanalu bihi al-kuffara min adhan aw qatlin aw ghairi dhalika fa innahu qurbatun tuqarribuka ila Allah azza wa jalla. Duk wani abu da za ka yi wanda zai sa kafirai su cutu, kafirai masu ƙiyayya da musulunci da faɗa da shi, ko su rasa rayukansu ko wani abu mai kama da wannan, to ka sani wannan ɗin wani aiki ne da zai matso da kai kusa da Allah, yana cikin ƙurba, abin da ke jawo bawa kusa da Ubangiji. Illa idza kana bainana wa bainahum ahad, sai dai idan akwai yarjejeniya ko alkawari na zamantakewan tare, zaman lafiya tsakaninmu da su. A nan wurin ba za ka yi wani abu da za ka cutar da su ba, amma a hakan za ka nuna addininka da kuma izzar addinin naka. An gane jama'a? Fa innal wajiba alwafa'u bi ahdihim. Idan akwai irin wannan yarjejeniyar, to abin da yake wajibi akan kowane musulmi shine kula da wannan alkawari ko yarjejeniya. Liqaulihi ta'ala, domin Allah madaukakin sarki ya ce, famastaqamu lakum fastaqimu lahum. Idan har suka tsare muku alkawarin da kuka yi ku da su, to gwargwadon yadda suka tsare muku alkawarin, kuma ku tsare musu naku alkawarin da kuka yi musu. Inna Allaha yuhibbul muttaqin, Allah yana ƙaunar masu takawa. Fa'ida ta shida, wannan ayar a cikinta Allah maɗaukakin sarki ya tabbatar da wata sifa cikin sifofinsa, ita ce sifa ta almahabba. Tabbas daga cikin sifofin Allah maɗaukakin sarki sifatun fi'iliyya, akwai sifofi iri biyu, akwai sifatun zatiyya, akwai sifatun fi'iliyya. Sifa ta zati, akwai sifa ta aiki. To wannan sifa ta aiki ɗin, daga cikin sifofin da Allah ya sifanci da su akwai sifa ta ƙauna. Dan Allah ya ce, wallahu yuhibbu as-sabirina. Allah yana ƙaunar masu haƙuri. Allah ka samu a cikinsu. Malam ya ce ita kuma soyayyan nan da muke ji muke gani, to sifa ce daga cikin sifofin Allah Maɗaukakin Sarki, kuma tana da alaƙa da ganin daman Allah ɗin. Tana cikin sifofi na aiki wanda take da alaƙa da ganin daman Allah. Idan Allah ya ga dama sai ya yi, in bai ga dama ba ba zai yi ba. Kuma Allah ya zaɓi waɗanda zai yi musu wannan aikin na ya so su ya ƙaunace su, daga cikinsu akwai masu haƙuri. Don haka a koda yaushe ‘yan uwa mu zan masu haƙuri, domin idan ka zan mai haƙuri to Allah ya ce shi yana ƙaunar masu haƙuri. Kaga ka shiga layin sahun waɗanda Allah zai ƙaunace su. Idan ko Allah ya ƙaunace ka, ai ka haye ko? Allah ka datar da mu. Fa'ida ta bakwai kuma ta ƙarshe da malam ya kawo, alhassu ala sabr. A wannan ayar Allah ya yi kwaɗaitarwa da zaburaswa akan ai haƙuri ɗin, domin Allah ya ce ne wallahu yuhibbu sabirina. Ai tun da ya ce yana ƙaunar masu haƙuri, kaga wannan yana nuna cewa kai ana so ka yi haƙurin ne in har kana neman soyayyar Allah. An gane jama'a? Domin malam ya ce li'annana la na'lamu fa'idatan ajallu wa a'zamu min al-hathi ala sabr. Ba wata fa'ida da ta kai matsayi da girman a ce an kwaɗaitar da kai akan ka yi haƙuri. Hausawa suna wata magana su ce duk wanda ka ji an ce ya haƙuri to an cuce shi. To ba wai an cuce ka ana nufin kar kai haƙurin ba ne. Sakamakon haƙuri baya zuwa da komai sai alkhairi. Duk abin da ka gani na saɓon Allah gajin haƙuri ne ya jefa bawa kan shi. Duk abin da kake gani na saɓani da rabuwa, rashin haƙuri ne ya kai zuwa ga wannan. Inda za a yi haƙuri, to ko shakka babu komai zai zo kuma zai wuce, ya zam kamar ba a yi ba. Kuma shi bawa babu bai da amfani kamar ya zauna lafiya, hankalin shi a kwance, zuciyarsa a natse. Babu mai samun wannan sai mai haƙuri. Idan ba ka da haƙuri, to duk irin waɗannan fa'idojin ba za ka same su ba. Kuma duk irin yadda kake ganin cewa a cikin ɗaukan mataki ko ɗaukan fansa, a nan za ka huce takaicinka, za ka gama ɗaukan matakin da ɗaukar fansan kuma wallahi ba ka huce ba. An gane jama'a? Ya abin da nike fahimta ma shine yanzu inda wani zai zo ya cutar da kai ta wata siga cikin sigogi na cutarwa, kana zaune kawai ya zo ya kalle ka ya zage ka, akwai ciwo ko ba ciwo? Eh? To in karama fa? Eh? Wani sabon ciwon ne. Sai in karaman nan abin da bai faɗa ba ɗazu yanzu fa sai ya faɗa. Amma yanzu kawai ya zage ka ne, ka kalle shi kawai ka kawar da kai, uffan ma baka ce mishi ba. To a ƙarshe in ya tafi shine abin zai dama, ko? Shi abin zai ta ƙona masa rai, to wai me yake nufi da ni? Ya ma mayar da ni mahaukaci, ya raina min hankali. To wai wannan shirin da me za a fassara ta? Ka ba shi assignment. Wa ba abu mai daɗi irin mutum ya yi tsammanin za ka yi abu, ya shirya yadda zai tunkari wannan abin, in ya zo kuma kawai kai ka ƙi. Yanzu ka ga wancan shirin nashi ya ne ya rushe, yanzu kuma ka ba shi assignment zai ta tunanin to me za ka yi. Yana nan cikin damuwa da fargaba, kai kuma kana nan a natse hankalinka a kwance. Don haka duk yadda muke jin zafi da ɗaci da ciwo na cutarwa, to ina tabbatar mana wannan zafi da ɗaci da ciwon babu abin da zai warkar da shi irin haƙuri. Idan ka yi haƙuri, to abin da ya baka takaici Ya sa ka kuka, wata rana shi zai baka tausayi. An gane jama'a? Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Wannan ayar ta yabi masu haƙuri, sannan kuma ta yi kira kai tsaye ga bayi tare da zaburaswa da kwaɗaitar da su akan bayi su zan masu haƙuri. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu, ya azurta mu da wannan babbar kyauta ta haƙuri. Sai kaga kaman kawai kai in ka yi haƙuri an cuce ka. Shaiɗan ne yake gaya maka haka. Abu wanda za a yi mishi abu yana da ikon ya rama, amma sai ya haƙuri ya kawar da kai, face sai Allah ya ƙara masa izza da ɗaukaka a sanadiyar wannan haƙuri. Kuma Allah ya ce su masu haƙuri yana ba su ladan su ne ma ba tare da ƙirga ba. Kamfatowa kawai Allah yake yana zubawa. Kaga kamfatar Allah ko ai ba wasa ba ne ba ko? Allah ka azurta mu da haƙuri. Sai mu kwana a nan. Idan Allah Maɗaukakin sarki ya bar mana aran rayuwa zuwa darasinmu na gaba, sai mu tashi daga aya ta 147. Abinda muka karanta ya zama daidai, Allah ya tara mu mu duka aladan. Wanda na yi kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah ya yafe mu, ya nuna min daidai ɗin a inda yake, ya taimake ni, ya bani ikon gyarawa. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Sai mu kwana a nan, mai kiran sallah ya kira, in akwai tambaya ko ƙarin bayani sai a yi insha Allah. Wallahu a'lam.